Masu sauraro, ƙasar Iran ta aike da mafi ƙarfin gargaɗi na ficewa daga yarjejeniyar hana makaman nukiliya ta NPT a wani mataki da zai iya jefa duniya cikin wata babbar barazanar yaƙi biyo bayan matsin lambar Amurka. A gefe guda kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya fito fili yana ikirarin cewa ya ruguza ƙarfin Iran gaba ɗaya, har ma yana ɗaukar mashigin ruwan Hormuz a matsayin yankin Amurka. Amma kafin mu shiga cikin rahoton daki-daki, za ku iya sauke wannan manhajar ta Subdata app wanda ta zo musamman domin warware muku matsalar data. A wannan manhaja za ku samu data tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 100 gig akan farashi mai sauƙi. Sannan za ku iya sanya katin waya, airtime, biyan kuɗin kallon TV, TV subscription da kuma biyan kuɗin wutar lantarki wato electricity. Har ma za ku iya cire katin ku na ɗan ƙasa, NIN slip da ma BVN. Ku garzaya Play Store ku sauke wannan manhaja ta Subdata app ko kuma ku yi amfani da link ɗin da ke comment section. Bari mu shiga cikin rahoton kai tsaye. Masu sauraro, ƙasar Iran ta fitar da wani gargaɗi mai zafi kan shirinta na makaman nukiliya, wanda hakan ya zo a matsayin martani ga sabuwar barazanar raunana tattalin arzikin ƙasar Iran da shugaban Amurka Donald Trump ya yi. Wani babban ɗan majalisar dokokin Iran ya ce Tehran na shirin janye jikinta daga yarjejeniyar hana yaɗa makaman nukiliya ta duniya wato NPT. Matakin da tabbas zai ƙara rura wutar rikicin nukiliya da ke tsakaninta da ƙasashen yamma. Ɗan majalisar Iran Gossam Ravanbakhsh ya bayyana cewa sam a yanzu babu wani kwakwaran dalilin da zai sa Iran ta ci gaba da zama memba a yarjejeniyar NPT biyo bayan abin da ya kwatanta da har-haren Amurka akan ƙasarsa. Ya kuma tona asirin cewa Tehran na shirin garan bawul ga tsarin dokokin tsaron ƙasarta. Sannan ya ce za a gabatar da buƙatar ficewa daga yarjejeniyar NPT gadan-gadan a gaban majalisar dokokin ƙasar Iran. Ravanbakhsh ya nanata cewa wajibi ne Iran ta fice daga wannan yarjejeniya gami da sauya tsarin jamhuriyar musulunci a daidai lokacin da ya dace ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sannan ba shi kaɗai bane akan wannan ra'ayin. Wani ɗan majalisa mai suna Aklaki Amiri shi ma ya yi kira a hukumance cewa lallai Iran ta fice daga yarjejeniyar NPT tare da sake yin garan bawul ga tsarin tsaron ƙasarta. Sannan ya kafa hujja da abin da ya siffanta a matsayin mummunan harin da Amurka ta kai wa Iran, wanda ya hada da kisan gillar da aka yi wa jagoran Iran, kwamandojin soji da kuma fararen hula, haɗi da ci gaba da saba wa alkawuran da Amurka ta yi. Wanda masu sauraro, wannan yarjejeniya ta hana yaɗa makaman nukiliya wato NPT a taƙaice dai ita ce babbar yarjejeniyar duniya da aka ƙirƙira da manufar daƙile yaɗuwar makaman nukiliya. Wanda wannan yarjejeniya tana da wasu manyan manufofi guda uku. Na farko, hana ƙasashe mallakar makaman nukiliya. Sannan na biyu, haɓaka amfani da makaman nukiliya ta hanyar zaman lafiya. Na uku kuma, fafutukar ganin an kawar da makaman nukiliya gaba ɗaya a faɗin duniya. Sannan yarjejeniyar ta NPT ta fara aiki ne gadan-gadan tun a shekarar 1970, kuma har yanzu tana ci gaba da zama ɗaya daga cikin muhimman yarjejeniyoyin ƙasa da ƙasa da ke sanya ido kan harkokin nukiliya a faɗin duniya. Wanda yanzu idan har Iran ta yi gaban kanta ta fita daga yarjejeniyar, hakan na nufin ta kawar da ɗaya daga cikin muhimman dokokin ƙasa da ƙasa da ke sanya ido kan shirinta na nukiliya. Duk da cewa ficewar tata daga yarjejeniyar kaɗai baya nufin cewa Iran ɗin tana ƙera makaman nukiliya kai tsaye. Daga can ƙasar Iran ɗin kuwa, rahotanni na nuni da cewa matsin lamba na ci gaba da yi wa tsarin ƙasar kanta lahani. Muhawarar da ke gudana tsakanin masu tsauraran ra'ayi a Iran gami da ko ya dace Iran ta fito fili ta fara ƙera makaman nukiliya na ƙara ɗaukar zafi. Muhawarar na ƙara fitowa fili, sannan tana ƙara zama ƙarfen ƙafa ga shugabannin ƙasar wajen yin watsi da ita. Kamar yadda rahotanni suka nuna, har yanzu dai Iran bata canza tsarin dokokinta na nukiliya a hukumance ba, kuma babu wata cikakkiyar matsaya da aka ɗauka don ƙera bama-baman nukiliya. Amma a yanzu haka masu faɗa a ji a fagen siyasar ƙasar na nuna shakku kan tsarin da ƙasar ta daɗe tana bi, inda suke neman a samu gagarumin sauyi domin tunkarar lamarin. Shekaru da dama dai Iran ta sha jaddada cewa shirinta na nukiliya na zaman lafiya ne zalla, babu maganar ƙera bom ɗin nukiliya. Sai dai kuma ƙasashen yamma sun daɗe suna ikirarin cewa Tehran tana son mallakar makaman nukiliya ne ko kuma ta sanya yiwuwar ƙera shi cikin ƙanƙanin lokaci idan buƙatar hakan ta kama. Sai dai ita Iran ɗin a koda yaushe tana musanta waɗannan zarge-zargen, wanda har a baya jagoran addinin Iran wato Ayatollah Ali Khamenei ya sha nanata cewa mallakar makaman nukiliya haramun ne a ƙarƙashin koyarwar musulunci. Sannan ya sha kafa hujja da cewa Kasancewar Iran a matsayin memba a yarjejeniyar NPT shaida ce ƙarara ta burinsu na zaman lafiya. Sai dai babban abin da ke tada hankalin ƙasashen yamma shine yawan adadin sinadarin uranium da Iran ta tara. Kamar yadda rahotanni suka nuna, har yanzu Iran tana nan tana riƙe da ɗimbin sinadarin uranium da aka tace shi matuƙa a cikin ƙasar. Kiyasin ya nuna cewa ƙasar tana ɗauke da kimanin fam 900 ko kuma kilogram 440 na uranium wanda aka tace shi zalla har zuwa kashi 60 cikin 100. Duk da cewa wannan adadi bai kai kashi 90 cikin 100 da ake buƙata domin ƙera makaman nukiliya ba, amma a fannin kimiyya ana ganin hakan a matsayin barazana ne matuƙa da gaske. Wanda hakan ya sa Hukumar Kula da Makamashin Nukiliya ta Duniya, wato IAEA, ta sha nuna damuwarta kan lamarin, saboda uranium ɗin da aka tace shi zuwa kashi 90 sam ba shi da wani amfani ga fararen hula. Abin da ke ƙara rura wutar wannan damuwa shine wata tambaya da har yanzu ba a samu amsarta ba. Shin a ina sinadarin uranium ɗin yake a yanzu? Da masu sauraro, duk da cewa ba a san inda sinadarin yake a halin yanzu ba, sai dai rahotanni na nuna cewa Iran ta gina wata kyakkyawar hanyar rami mai nisan gaske a cikin ƙarƙashin duwatsu domin ba da kariya ga muhimman sassan shirinta na nukiliya. Don haka idan har Iran ta cika barazanarta na ficewa daga yarjejeniyar nukiliya, wato NPT, babu shakka rikicin nukiliyar da ke tsakanin Iran da ƙasashen yamma za ta ƙara tsunduma cikin wani sabon yanayi mai matuƙar haɗari fiye da kima. Sai dai ku ɗan saurari wannan. Da zarar mun gama da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, da zarar mun kammala da su, farashin mai zai matuƙar ƙasa sosai, har ma fiye da yadda yake a kwanakin nan da suka wuce. Za mu karya farashinsa don motocinku, za kuma mu dawo da shi ƙasa. Kun yi tunani akan wannan kuwa? A ce ni ne na je gidan man fetur na sayi man fetur akan $1.95, kuma wani gidan man kuma yana sai da shi akan $1.85. Sannan washe gari kuma na koma fadar White House na gana da mutane na. A yanzu kuma kun sani asusun ajiyar ku na fansho 401,000 ya yi tashin goron zabi fiye da kima. A duk da wannan, dole ne mu juya alakar mu kaɗan mu kalli Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kuma dole ne mu ɓata shirinsu na makaman nukiliya wanda suke gab da mallaka. Ba za mu taɓa bari Iran ta mallaki makaman nukiliya ba ko ma ta yaya ne. Mun yi yaƙi a Venezuela, a yanzu kuma yana matuƙar son ƙasar. Muna samun maƙudan biliyoyin daloli daga Venezuela. Muna gudanar da kyawawan alaƙa da Venezuela. Sai dai kash, babu wanda yake son yin magana kan wannan. 'Yan jaridun ƙarya, fake news, su ne ba sa son kawo rahoton yadda yake dalla-dalla. Amma yanzu sun fara saduda saboda ba su da abin da za su ce. Musamman idan ƙasa ta wayi gari ba ta da rundunar sojin ruwa ko rundunar sojin sama ko na'urorin hangen nesa ko kayan fasahar kere-kere ko kuma masana'antu. Shugabannin nasu ma sun mutu. Rukunin shugabanninsu na biyu ma sun mutu. Har ma da wasu daga cikin rukunin shugabanninsu na uku gaba ɗaya a yanzu babu su. A gaskiya ma wannan ita ce babbar matsalata. Ban ma san wanda ya kamata a tattauna da shi a yanzu haka ba. Ita ce kaɗai ƙasa a duniya wanda babu wanda yake son zama shugabansu. Idan ka ce wa ke son zama shugaban ƙasarsu, sai ka ji kowa na cewa a'a. Wanda masu sauraro, waɗannan surutai na shugaban Amurka Donald Trump na zuwa ne a daidai lokacin da ita kuma Iran ke ƙara ɗaukar ɗamara da kuma shirin tunkarar duk wata barazana daga Amurka game da tattalin arzikin ƙasarta. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
Kuma duk month ₦30,000 za ka yi subscription, kuma unlimited, kuma 100 Mbps. Yes. In muka Assalamu alaikum. Alright, so ga abin da za mu yi unboxing yau. Wannan abin da za mu yi unboxing shi ake cewa MTN 5G ODU. So bara mu yi unboxing ku gani. Kafin ne muku unboxing, za ku gane cewa in dai kana buƙatar unlimited network, so ba abin da ya fi kamata da ka siya sai me? Sai wannan 5G ODU ɗin. So wa'annan duk we don't need them, we don't need them, yeah, we don't need them. Let's go straight. Tada! So look at this. Yanzu ku kalli yanda wannan abin yake da kyau, dan Allah. Kun gani? So ba fa kyan nasa muke so mu nuna muku ba. Ku ƙara gane cewa this is unlimited. Unlimited. To shikenan. Mu buɗe nan gurin. Ah, ba komai a nan gurin. So nan gurin fa idan muka buɗe shi, za ku ga cewa wannan device ne kaman power bank da zaka jona mata caji. Tada! So mu ajiye shi a gefe, duk za mu nuna muku yadda ake. Kai, wannan gaba ɗaya takardu sun yawa a ciki. Kaga fa Sai ka ce wanda za a haɗo maka wani abu. To yanzu ga jan wuyan kuma. This is a 5G mounter, wacce yanzu za ka yi mounting haka a jikin bango ko a gidanka ko a office ɗinka. In ma za ka iya ɗora ta a saman mota ka ɗora ta, za ta yi ma amfani ka dinga yawo da 5G. So wannan shine yake zuƙo maka network ɗin. Daman ko wannan ita ce me wacce take distributing network ɗin. So a cikin wannan kuma, in muka ɗaga again, za ku ga wa'annan abubuwan da gaba ɗaya kake buƙata ne wajen haɗa wannan device ɗin. Ku kalla fa gaba ɗaya fa, ku kalla fa, in na ku gani fa gaba ɗaya fa wa'annan kayan duk da aka tattara. Yanzu in na cire kwalin, yanzu ku kalli kayan da suke gabana, duk na wa'annan device ɗin, kun gan su gaba ɗaya. Abin da ake so a nuna maka cewa baka da matsalar network anymore. Wannan network ɗin, idan kai mounting ɗin shi a gidanka ko a office ɗinka, baka da matsalar network. Kuma duk month ₦30,000 za ka yi subscription, kuma unlimited, kuma 100 Mbps. Yes, in muka ce 100 Mbps, ma'ana duk sakan ɗaya zai dinga reading up to 100 Mbps. So kakka bari a baka labari ko ka ji wasu suna amfani da ita maybe, ko kuma lokacin da we are out of stock ka zo ka ce mana ai kana buƙatar wannan device ɗin. So ka hanzarta, just slide to my DM and tada, bye bye.